Yanzu za ka tarar da a gida, sai ka tarar da akwai wani kanin uba ko kanin uwa ko wani wa ko wani kani, sai ka tarar da bayan hidiman da yake ma iyalansa, ya zama mishi dole ya ɗauki nauyin 'ya'yan ƙanwarsa ko yarsa, wanda shi irin wannan miji da ya ƙi fitowa ya je ya nemo, sai ka tara shi yake musu wannan hidima. Idan kaga kukan ta tashi, sai dai ta kira shi: "Yaya wane, wallahi ga halin da muke ciki." To ya zai yi? Dama ya saba da account number ya tura. Haka ake wannan rayuwar. So ita wannan matar, gayya mini, ita yanzu ta maganan wa zai mata wanke, babu inda aka ce ta yi wanke wanke take koko a'a, fama da magidancin da gara ya kwanta. Malam Rayyan, akwai mijin da shi idan ma ya samu, to ya gwammace ya je sayi sabon sutura ya saka a jikinsa da ma ya siya mai 'ya'ya abinci.
ya sa
Ba abin da ya dame shi. Yan uwansa ba su san halin da yake ciki bane, halin da yake yi bane, abokansa fa. Malam Rayyan, ka gani, idan muka kai wani matsayi a rayuwa, wallahi babu wanda yake iya ce mana bari mu bari kamar abokinka, saboda shi aboki shi zai ce, "Haba Rayyan, haba Rayyan, ka wuce haka. Allah ne fa ya ce ka je ka kama iyali abinci." Ballantana idan aka ganka da sabon riga, yanzu Rayyan, e, sabon kaya kasa. Saboda me yasa na faɗa haka? A tambaye ni ya aka yi aboki ya, why am I sure cewa abokin ya sani? Malam Rayyan, in dai lamari ne na yunwa, in dai lamari ne na abinci, ba a iya ɓoye shi. Duk yadda aka yi ta rufe wannan maganan cewa miji baya ka abinci, wallahi wallahi sai ya fito, saboda shi yunwa daban yake. Ba yau da gobe fa sai Allah. Yara a ci na safe, a ci na rana, a ci na dare, ta fita ta nemo ta samu, kanki sani ya ƙare. She will be exhausted, drained, inda za ta fita hayyacinta, za ta ƙare. Tun tana roƙon yan uwa nata yan uwa, za ta koma tana roƙon nashi yan uwa, za ta koma tana roƙon abokansa ko kuma tana kai ƙararsa. So a nan abokan za su zama suna da labari. To tambayan a nan shine, ko kuma in ce yan uwansa suna da labari, me suka yi akai? To a nan zan yi kira ga irin wa'annan abokai da yan uwa. Allah ne, Malam Rayyan, ai haƙuri malamai, ba ina shiga hurumin ku bane kawai, I'm just stating out the obvious. Allah ne ya ɗaura ma namiji nauyin ya fita ya je nemo. Akan me yasa ba zai ba ma iyalansa basics of rayuwa ba? Sa'annan irin wannan aboki zai shigo cikin yan uwa da abokai, ana kallon shi, babu mai ce mishi bari. To hanyar aljannansa ne. In kun ga dama ku nuna mishi cewa abin da yake ba daidai ba, ya samu ya gyara. Don za ka duba irin wannan cases Yana sane wa.
Wani ma yana sana'a.
Ina maganan abokai nake yi yanzu da yan uwa akan cewa su nuna mishi cewa wannan abin da kake hanyar wuta ne, don ba zai yi da lafiyanka ka zauna baka ba iyali abinci ba. Yanzu za ka tarar da a gida, sai ka tarar da akwai wani kanin uba ko kanin uwa ko wani wa ko wani kani, sai ka tarar da bayan hidiman da yake ma iyalansa, ya zama mishi dole ya ɗauki nauyin 'ya'yan ƙanwarsa ko yarsa, wanda shi irin wannan miji da ya ƙi fitowa ya je nemo, sai ka tara shi yake musu wannan hidima. Idan kaga kukan ta tashi, sai dai ta kira shi: "Yaya wane, wallahi ga halin da muke ciki." To ya zai yi? Dama ya saba da account number ya tura. Haka ake wannan rayuwar. So ita wannan matar, gayya mini, ita yanzu ta maganan wa zai mata wanke, babu inda aka ce ta yi wanke wanke take koko a'a, fama da magidancin da gara ya kwanta. Malam Rayyan, akwai mijin da shi idan ma ya samu, to ya gwammace ya je sayi sabon sutura ya saka a jikinsa da ma ya siya mai 'ya'ya abinci.
ya sa
Ba abin da ya dame shi. Yan uwansa ba su san halin da yake ciki bane, halin da yake yi bane, abokansa fa. Malam Rayyan, ka gani, idan muka kai wani matsayi a rayuwa, wallahi babu wanda yake iya ce mana bari mu bari kamar abokinka, saboda shi aboki shi zai ce, "Haba Rayyan, haba Rayyan, ka wuce haka. Allah ne fa ya ce ka je ka kama iyali abinci." Ballantana idan aka ganka da sabon riga, yanzu Rayyan, e, sabon kaya kasa. Saboda me yasa na faɗa haka? A tambaye ni ya aka yi aboki ya, why am I sure cewa abokin ya sani? Malam Rayyan, in dai lamari ne na yunwa, in dai lamari ne na abinci, ba a iya ɓoye shi. Duk yadda aka yi ta rufe wannan maganan cewa miji baya ka abinci, wallahi wallahi sai ya fito, saboda shi yunwa daban yake. Ba yau da gobe fa sai Allah. Yara a ci na safe, a ci na rana, a ci na dare, ta fita ta nemo ta samu, kanki sani ya ƙare. She will be exhausted, drained, inda za ta fita hayyacinta, za ta ƙare. Tun tana roƙon yan uwa nata yan uwa, za ta koma tana roƙon nashi yan uwa, za ta koma tana roƙon abokansa ko kuma tana kai ƙararsa. So a nan abokan za su zama suna da labari. To tambayan a nan shine, ko kuma in ce yan uwansa suna da labari, me suka yi akai? To a nan zan yi kira ga irin wa'annan abokai da yan uwa.
Allah ne, Malam Rayyan. Ai haƙuri malamai, ba ina shiga hurumin ku ba ne kawai, I'm just stating out the obvious. Allah ne ya ɗaura ma namiji nauyin ya fita ya je nemo. Akan me yasa ba zai ba ma iyalansa basics of rayuwa ba? Sa'annan irin wannan aboki zai shigo cikin yan uwa da abokai, ana kallon shi, babu mai ce mishi bari. To, hanyar aljannansa ne. In kun ga dama ku nuna mishi cewa abin da yake ba daidai ba, ya samu ya gyara. Don za ka duba irin wannan cases Yana sane wa.
Wani ma yana sana'a.
Ina maganan abokai nake yi yanzu da yan uwa akan cewa su nuna mishi cewa wannan abin da kake hanyar wuta ne, don ba zai yi da lafiyanka ka zauna baka ba iyali abinci ba. Yanzu za ka tarar da a gida, sai ka tarar da akwai wani kanin uba ko kanin uwa ko wani wa ko wani kani, sai ka tarar da bayan hidiman da yake ma iyalansa, ya zama mishi dole ya ɗauki nauyin 'ya'yan ƙanwarsa ko yarsa, wanda shi irin wannan miji da ya ƙi fitowa ya je nemo, sai ka tara shi yake musu wannan hidima. Idan kaga kukan ta tashi, sai dai ta kira shi: "Yaya wane, wallahi ga halin da muke ciki." To ya zai yi? Dama ya saba da account number ya tura. Haka ake wannan rayuwar. So ita wannan matar, gayya mini, ita yanzu ta maganan wa zai mata wanke, babu inda aka ce ta yi wanke wanke take koko a'a, fama da magidancin da gara ya kwanta. Malam Rayyan, akwai mijin da shi idan ma ya samu, to ya gwammace ya je su yi sabon sutura ya saka a jikinsa da ma ya siya mai 'ya'ya abinci.
ya sa
Ba abin da ya dame shi. Yan uwansa ba su san halin da yake ciki bane, halin da yake yi bane. Abokansa fa, Malam Rayyan, ka gani, idan muka kai wani matsayi a rayuwa, wallahi babu wanda yake iya ce mana bari mu bari kamar abokinka, saboda shi aboki shi zai ce, "Haba Rayyan, haba Rayyan, ka wuce haka. Allah ne fa ya ce ka je ka kama iyali abinci." Ballantana idan aka ganka da sabon riga yanzu, Rayyan, e, sabon kaya kasa. Saboda me yasa na faɗa haka? A tambaye ni ya aka yi aboki ya, why am I sure cewa abokin ya sani? Malam Rayyan, in dai lamari ne na yunwa, in dai lamari ne na abinci, ba a iya ɓoye shi. Duk yadda aka yi ta rufe wannan maganan cewa miji baya ka abinci, wallahi wallahi sai ya fito, saboda shi yunwa daban yake. Ba yau da gobe fa sai Allah. Yara a ci na safe, a ci na rana, a ci na dare. Ta fita ta nemo ta samu, kanki sani ya ƙare. She will be exhausted, drained, inda za ta fita hayyacinta, za ta ƙare. Tun tana roƙon yan uwa nata yan uwa, za ta koma tana roƙon nashi yan uwa, za ta koma tana roƙon abokansa ko kuma tana kai ƙararsa. So a nan abokan za su zama suna da labari. To tambayan a nan shine, ko kuma in ce yan uwansa suna da labari, me suka yi akai? To a nan zan yi kira ga irin wa'annan abokai da yan uwa. Allah ne, Malam Rayyan. Ai haƙuri malamai, ba ina shiga hurumin ku ba ne kawai, I'm just stating out the obvious. Allah ne ya ɗaura ma namiji nauyin ya fita ya je nemo. Akan me yasa ba zai ba ma iyalansa basics of rayuwa ba? Sa'annan irin wannan aboki zai shigo cikin yan uwa da abokai, ana kallon shi, babu mai ce mishi bari. To hanyar aljannansa ne. In kun ga dama ku nuna mishi cewa abin da yake ba daidai ba, ya samu ya gyara. Don za ka duba irin wannan cases Yana sane wa.
Wani ma yana sana'a.
Ina maganan abokai nake yi yanzu da yan uwa akan cewa su nuna mishi cewa wannan abin da kake hanyar wuta ne, don ba zai yi da lafiyanka ka zauna baka ba iyali abinci ba. Yanzu za ka tarar da a gida, sai ka tarar da akwai wani kanin uba ko kanin uwa ko wani wa ko wani kani, sai ka tarar da bayan hidiman da yake ma iyalansa, ya zama mishi dole ya ɗauki nauyin 'ya'yan ƙanwarsa ko yarsa, wanda shi irin wannan miji da ya ƙi fitowa ya je nemo, sai ka tara shi yake musu wannan hidima. Idan kaga kukan ta tashi, sai dai ta kira shi: "Yaya wane, wallahi ga halin da muke ciki." To ya zai yi? Dama ya saba da account number ya tura. Haka ake wannan rayuwar. So ita wannan matar, gayya mini, ita yanzu ta maganan wa zai mata wanke, babu inda aka ce ta yi wanke wanke take koko a'a, fama da magidancin da gara ya kwanta. Malam Rayyan, akwai mijin da shi idan ma ya samu, to ya gwammace ya je su yi sabon sutura ya saka a jikinsa da ma ya siya mai 'ya'ya abinci.
ya sa
Ba abin.